Wanda suke makaranta secondary school da kuma wanda suke jami'a, za ku ga yawancinsu suna son zama cikin gungun abokai. Sai ku ga a cikin gungun nan ne. Abin da nake so ku gane shine ba dole bane sai kun shiga cikin gungun mutane. Ba dole bane sai kun shiga cikin group ɗin nan. Saboda yawanci a group ɗin nan, nan ne kuke koyan abubuwan da ba su da kyau. A cikin ne suke lalata muku rayuwa, suke sa ku kuna yin abubuwan da ba su da kyau, suke sa ku kuna koyan abubuwa marasa kyau. To yana da matuƙar muhimmanci ku kula da kanku. Ba dole bane sai kun shiga cikin group. Ba dole bane sai kun shiga cikin ƙungu. Yana da kyau ku zauna ku ku kaɗai. Ku yi karatunku, ku je makaranta ku yi karatunku. In kun ga wasu da su ma suke da sha'awan karatu, ku neme su ku yi karatu tare. Ku yi studying tare, ku yi bita karatu tare, daga nan ku tafi. Ba son ku gane haka, ku san haka. Saboda lahiyar ƙwaƙwalwanku, saboda emotional well-being ɗinku. A kullum ina tuna mana mu kula da lahiyar ƙwaƙwalwarmu, mu koyi ilimin emotional intelligence, mu kuma nemi zaman lahiya da kwanciyar hankali a ko da yaushe.